Dan Allah harjin ɗin fasbir su nawa ne? To ɗan uwa barka dai. Kana tambaya sau nawa kalmar fasbir suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Haka ne, gaskiya ne. To wannan dama yana cikin mutashabihat, ya cikin abin da yake da rikitarwa shine mutum ya bambanta karatun da yake da fa kuma yake da wa. Musamman in ya zo iri ɗaya. An samu wanda ya ce wa, an samu kuma wanda ya ce fa. To bambance irin waɗannan iya cikin mutashabihat, iya cikin harji masu rikitarwa. Su fasbir su guda 11 ne masu zuwa da fa. Fasbir guda 11 ne kuma dukkansu suna zuwa ne a cikin sura makkiya. To akwai kishiyarsu kuma masu zuwa da wau, masu zuwa da wa, su kuma masu cewa wasbir, su kuma guda bakwai ne, ana ba da su bahom, su ma kuma duka suna zuwa ne a cikin sura makkiya ɗin. To kaga wannan guda bakwai, wannan kuma guda 11. To dama yadda ake idan harji ya zo iri ɗaya kuma yana da wahalarwa, iya da rikitarwa, to idan adadin su ɗaya ya fi ɗaya yawa, to wannan mai adadi kaɗan ɗin wanda adadin shi bai da yawa, to shi ake haddacewa. In ka haddace shi, ka kiyaye shi, ka gane shi, to shi kenan baka da matsala da kuma wancan mai yawa ɗin kenan. To wannan wasbir ɗin su ake haddacewa. A tsangaya muna ba da su bahom, wato guda bakwai kenan. Ba ta ɗauki biyu, haƙuri kuma ya ɗauki biyar, sai a ce bahom, wato guda bakwai kenan. Su kuma fasbir su ne masu yawa, su kuma ana ba da su ya'in, wato 11 kenan. Ya ta ɗauki 10, shi kuma alif ya ɗauki ɗaya, sai a ce ya'in, wato guda 11 kenan. Su waɗancan guda bakwai ɗin masu cewa wasbir su ne ‘yan kaɗan. Har ma a tsangaya ana musu ramzi, akwai gigai da ake amfani da shi, ana haddace su. Shine ake ce musu hafa, hafa, sana'a, li'a. In ka faɗi haka, hafa, hafa, sana'a, li'a, za ka ji haruffa ne guda bakwai. To su ne haruffan, wato su ne ramzin da ake, shine gigarin da ake haddace waɗannan karatun. Ha na farko shine wattabi ma yuhi ilayka wasbir hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Aya ta ƙarshe a cikin suratu Yunus kafin a kama suratu Hudin. To shine ha na farko da aka faɗa. Ha, fa shine wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinina a cikin suratu Hudin, shine fa. Sa, sai sa, harafin sa shi kuma shine wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daqin mimma yamkuruna a cikin suratul abin nan, cikin suratul Nahl kafin a kama suratul abin nan, kafin a kama Isra'i, subhanallazi asri, aya ta kusa da ƙarshe. Yawwa, ha, fa, sa, na. Na wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha a cikin suratul Kahfi, shine na ɗin. Sa na. A kuma shine ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmil umur. Sai li'a, li, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Sai na ƙarshe a cikin suratul Muzammil, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. To wannan su ne wato guda bakwai. To in ka ce musu hafa sana ali'a, hafa sana ali'a, shikenan shine ka haddace su, ka haddace ramzin su. To da ka faɗi waɗannan, in ka kiyaye waɗannan guda bakwai ɗin, to baka da matsala da ka samu wani guri in ka gan shi, to ka san cewa in dai baya cikin waɗannan guda bakwai ɗin, to kawai za ka ce masa fasbir ne, zai zo da fa ne. Su kuma guda 11 ne. A cikinsu akwai masu zuwa da fasbiru su guda biyu. Akwai kuma wasbiru masu zuwa da wannan layin, su kuma guda uku. Haka haka dai suke zuwa. Allah ya samu cikin bayinsa masu haƙuri. Allah kuma ya ƙara mana juriya. Allah kuma ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.